Wai da gari?
Malumfashi aka yi.
Ina kake zaune?
Kankara nake zaune, Matsiga.
Matsiga? Me ya alaƙa ka da wannan yaron?
Cewa ne zan bashi 2,000.
Ka yi me da shi?
Cewa ne zan bashi 2,000.
Eh. Sai a yi me?
Sai a yi iskanci, na ce mai zan.
To, an yi?
A'a.
Ban da shi akwai yaron da ka taɓa iskanci da shi?
Wallahi babu.
Shi kaɗai ne za ka fara?
Kaddara ce Allah ya ɗora min a rani. Da tausayi da kuɓutar baki.
Ɗan tsaya. Da kwaɗayi?
Kuma in Allah ya yarda, in Allah da har duniya ta tashi na gama, har duniya ta naɗe in Allah ya yarda.
Kai, ɗan saurara ka ji. Ai bai yiwu, ɗan tsaya, ai bai yiwu baka taɓa yin luwaɗi da wani ba ka je ka ce za ka taya ma wani.
Wallahi billahi ban taɓa yi ba.
A ranar ne za ka fara yi?
Na sani, a'a, bari ka ji abin da ya sa na sani. Akwai abin da ya sa. Akwai wani gari wanda ake ce ma Gidan Mayau. A can wajen Kankara. Tsakanin har da mahalicci na Allah wani ke gaya ma. Wani bawan Allah ne da ina fa aiki. Ana ce mai Rayyani Hoyadingi taɓa ni hannu na da ruwan gabana, Allah ya sani. Shi ma yanzu mutumin ‘'yan banga fa da ya sata sun harbe shi.
Ɓarawon daji ne kenan.
A'a, irin masu kama awakin mutane ne haka a unguwa.
Ok, shi ya fara koya ma luwaɗi kenan.
Wallahi kuma Allah ya sa ni ban taɓa yi ba a
To kai baka taɓa yi ba, ta yaya namiji zai riƙa shafa ka haka kawo?
Wallahi wannan tsautsan ne fa ya sa ni, dan Allah tunda wannan abu Allah bai kaddare na yi wani abu da wannan yaran ba, ku rufa min asiri dan sittin ta Alƙur'ani, ku yaye min alfarma Annabi Rasulullahi, na gama har duniya ta tashi. Dan girman Allah.